أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu yau za mu yi karatu ne akan burjin Usdu ta ɓangaren namiji. Ma'ana da za mu ci gaba da karatu da muke akan burjai, kuma yau za mu yi karatu ne akan Usdu namiji. In ya so insha Allahu Allah ya ƙara ara mana lokaci, za mu zo mu yi akan na macen Usdu ita ma insha Allah. Kafin mu fara, shi dai Usdu ana nufin zaki kenan, kamar yadda kuke gani a hoto. Kuma tauraron Shamsu ne yake ɗauke da shi, wato rana. To sanin kowa ne shi ba tauraron da baya buƙatar rana. So hakan ya sa shi Usdu yana da ƙarfi akan kowane burji. Ma'ana zai iya ya baka umarni kuma ka bi umarnin nasa. Shi mai burjin Usdu kenan. To za mu fara da shimfiɗar burjin. Usdu kamar yadda muka sani, ɗabi'arsa shine nari, ma'ana wuta kenan. Kuma shine na biyar a jerin burjai. Sannan ranar sa'arsa shine ranar Lahadi. Tauraron da yake ɗauke da shi shine Shamsu. Mai wannan burjin mutum ne mai ilimi da basira da kuma hazaƙa. Sannan mutum ne mai kwarjini sosai a gurin mutane. Yana ma mutane kwarjini sosai, kuma mai son labari ne. Yana son zama cikin jama'a, suna faɗa masa matsalolinsu, shi kuma yana ba su mafita. Ma'ana, wani mutum ne wanda za ka ga zai ke ɗaukan ɗawainiyan al'umma. Ma'ana za ka ga mutane suna zuwa gurinsa ko rashin kuɗi ko kuma dai wani abu, shi kuma yana ba su mafita a kan wannan matsalar tasu. Sannan yana son girma, sannan yana da jiji da kai, yana son ana girmama shi, sannan yana da jiji da kai. Zan ɗan yi karambani a nan gurin inda mutane za su ji daɗin karatun nan, shine yanda idan muna karatun a dinga duba ga rayuwar Sarki Sunusi Lamido kenan. Shi ma burjin Usdu ne da shi, za ku ƙara fahimtar abin da muke faɗi. Ko kuma kai in mai burjin Usdu ne za ka gane, za ka fi fahimtar ma abin da muke faɗi. Na'am, kuma mutum ne mai son yara, musamman yaransa, yana son su sosai da sosai, baya son a taɓa su gaskiya. Sannan yana ganin girman iyayensa. Sannan idan mai burjin Usdu yana son abu, to fa babu mai iya irin, ma'ana dai idan mai burjin Usdu yana son ka, ya yarda da kai, ya aminta da kai, to duk gulma ko tsegumi da za a kawo masa a kanka, to ba zai yi tasiri ba. Idan kuma baya son ka, to wallahi duk yanda za ka yi don ka burge shi, to shi fa kwata-kwata ba ta kai yake ba. Eh, so ba ta kai yake ba. Sannan kuma yanayin fatar jikinsu, masu burjin Usdu yakan fita, yakan zama mutum fari ne ko kuma ruwan ƙasa, ma'ana wankan tarwaɗa kenan. Sannan ana samun gajeru a cikinsu ma. Sannan ana musu makirci da ƙulle-ƙulle a rayuwarsu. Suna fama da maƙiya sosai. Yana shan wahala a wani lokaci na rayuwarsa.
Kaga a rayuwarsa kamar ba zai rayu ba, amma sai ka ga Allah ya taimake shi. Wani lokacin ma mai burjin Usdu za ka ga irin misali yana cikin hali na babu, to baya ɗaukansa lokaci gaskiya. Zai iya kasance yau ka ga yana cewa bayi da shi, gobe kuma ka gan shi da maƙudan kuɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya hore wa masu burjin Usdu. Wannan shimfiɗar burjin ne. Kamar yadda muka sani, shi burji, kowane burji yana ɗauke da fuskoki guda uku ne. To wannan shimfiɗar da muka yi kusan halayyarsu ce ta dukansu. To wannan fuska ɗin shine wannan fuska da za mu shiga yanzu, fuska ta ɗaya kenan kamar yadda muka sani, kuma fuskokin guda uku ne. Kuma ba da haka ma shine idan kana son ka san wane burji kake, za ka haɗa adadin sunanka ne da sunan mahaifiyarka, sai ka cire da sha biyu. Idan biyar ta rage, to shine kake burjin Usdu. To kuma idan magana ta fuska fuska ne, kana so ka san fuskar da kake, to shine za ka haɗa adadin sunanka da sunan mahaifiyarka, ka cire da uku uku. Idan ɗaya ta rage, kana fuska ta ɗaya, idan biyu ta rage, kana fuska ta biyu, idan uku ta rage, kana fuska ta uku. To za mu karanto fuska ta ɗaya kenan a yanzu. Mai littafin Abama Ashirar Falaki yake cewa mai burjin Usdu fuska ta ɗaya shine wanda tauraron Zuhal ya dube shi. Zan ɗan ƙara wani bayani a nan wajen. Wannan littafi ba irin littafi ba ne na date of birth wanda za a ce 10 na farkon wata shine kake fuska ta ɗaya, ko kuma 10 na tsakiyar wata shine kake fuska ta biyu, ko kuma 10 na ƙarshen wata shine kake. Wannan mai littafin shi ba haka ba ne ba. Kamar yadda muka sani, kowace rana tana ɗauke da tauraronta da ita take aiki a wannan ranar. Kamar mai burjin Usdu da aka ce ranar sa'arsa shine ranar Lahadi, to kaga Shamsu shi ke ɗauke da wannan ranar. To amma hakan ba yana nufin cewa wasu tauraron ba za su zo su taya shi aiki ba. Eh, wasu tauraron suna zuwa su taya shi aiki. To idan ya kasance lokacin da wani tauraron ya zo taya shi aiki aka haife ka, to shine za ka, idan kamar misali zo taya Shamsu kenan ranar lokacin aikinsa, to shine kake fuska ta ɗaya kenan. Shi yasa ya ce Jan Usdu wanda aka haife shi tauraron, wanda tauraron Zuhal ya dube shi lokacin haihuwa kenan, to shine ke fuska ta ɗaya. Eh, Zuhal ya zo taya Shamsu kenan aiki. Wannan dai kawai bayani ne a taƙaice, Allah ya sa an gane. To shine ke fuska ta ɗaya, fuska ta ɗaya Zuhal ne ya dube shi kenan. Yakan kasance mutum ne baƙi ko kuma fari. Ma'ana ana samun baƙin mutum, ana samun farin mutum, amma an fi samun baƙaƙe a cikinsu. Sannan kuma gajeru sun fi yawa a wannan fuska ta ɗaya kenan. Sannan yana da yalwar gashin gira, kuma leɓen bakinsa yana da ɗan girma, da kuma yana da babban hanci haka. Ana kuma samun masu kewayayyar fuska, ko kuma in ce suna da fuskansu dai a kewaye yake. Hausan ta kubce, a kewaye take. Sannan ana samun masu irin ka gansu irin haƙoransu ya karye, masu kaga za ka ga wasu irin mutane haka, za ka ga haƙoransu a karye ko kuma wushirya. To ana samu a cikin irin Usdu fuska ta ɗaya kenan. To sai ka duba idan kana da karyayyen haƙori ko kuma wushirya, kuma burjinka Usdu ne, to ba mamaki kana fuska ta ɗaya kenan. Sannan mai faɗin ƙirji ne. Na mai ƙarfin gaɓoɓi. Idan ya yi fushi kuma yana fita daga hayyacinsa.
Sannan ya iya makirci da dabaru kala-kala. Yana da alama a kansa, sannan yana fama da ciwon ƙafa wani lokacin. Sannan suna da son aure tun suna yara, ma'ana tun suna tasowa suke da son su yi aure, ma'ana akwai sha'awa kenan sosai. Saboda suna da ƙarfin sha'awa sosai. Sannan mutum ne mai son mata, kuma mata suna son sa. Sannan a farkon rayuwarsa za ka gan shi ba shi da kuɗi, amma cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ga ya zama mai kuɗi. Sannan yana da yawan kyauta. Sannan zai rinjayi maƙiyansa kenan. Yana fama da maƙiya, kuma duk ƙulle-ƙullen da za su masa ko kuma me za su masa, yana samun rinjaye a kansu, kuma yana samun ɗaukaka fiye da su. Kuma baya son ya ga mutum yana cikin damuwa. Saboda hakan ne ya sa daga ya ga mutum yana cikin damuwa, zai yi ƙoƙarin ya ga ya cire shi daga wannan damuwan da yake ciki. Kuma mutum ne mai son yara sosai, kuma zai iya aikata komai a kan yaransa. Ma'ana yana son yaransa sosai kuma zai iya aikata komai a kan yaransa. Yana samun a gurin manyan mutane. Sannan duk inda yake zama, sannan duk inda yake yana, ma'ana duk sana'ar da yake, ma'ana kenan a nan ko sana'a ce ko wata ƙungiya ce ko kuma wannan, za ga ana ba su shugabanci. Kaga Shamsu ai, kamar yadda muka ce Shamsu ai kowace tauraro tana buƙatar su, to ko ina ma yake za ka ga ana iya ba shi shugabanci ko kuma ya zama jagora ko wata ƙungiya ko kuma dai wani abu da yana da na wasu mutane haka. Sannan yana samun arziki ta gurin aure, ta gurin matan da zai aura, ma'ana a bayan aure da yake samun arzikinsa kenan. Wannan fuska ta ɗaya kenan fa. Da kuma samun yara maza fiye da mata. Manyan mutane suna son sa. Idan yaro ya mashi laifi kuma yana da saurin kai wa yaro duka. Yana da saurin kai wa yaro duka. Sannan yawancinsu ba sa zama da mace ɗaya. Fuska ta ɗaya kenan. Sai fuska ta biyu. Fuska ta biyu na mai burjin Usdu shine wanda tauraron Mushtari ya dube shi. Na farko mun ce Zuhal, na biyun nan kuma mun ce Mushtari. Ma'ana kenan lokacin da Mushtari ya zo ta Shamsu aiki kenan. To shine aka haifi wannan Usdu mai fuska ta biyun nan. Yakan zama mutum fari amma ba fari sosai ba, ko kuma wankan tarwaɗa. Mutum ne mai faɗin ƙirji, sannan mai ƙarfi da saurin fushi da saurin yadda, yana da saurin yadda da mutane. Sannan wani lokaci kuma sai ka ga na muka ce mutum ne mai saurin fushi da saurin yadda, yana da saurin yadda wurin mutane kenan. Yana da saurin yadda da mutane. Sannan wani lokacin kuma sai ka ga ya yi wani abu na wauta, kaman ba shi ba, duk da ilimin nasa da komai nasa, kuma sai ka ga yana aikata wasu abubuwa na wauta hakan nan. Sannan idan yana fushi yana fita daga hayyacinsa shi ma, kamar fuska ta ɗaya. Ko da yake dama ai Usdu ai Zaki ai sai a hankali. Sannan idan har aka ba shi, idan yana fushin kenan, idan har aka hana shi aikata wani abu, aikata wani abun da yake so ya yi, sanda ransa ya ɓaci, to wannan dai shi abin da ake nufi a nan shi ne, idan yana so ya aikata wani abu sai aka hana shi, ko kuma yana son wani abu aka hana shi, to za ga tsabar zuciya zai iya ya faɗi ya suma ko kuma ya faɗi. Wannan musamman ma idan suna yara kenan. Sannan fuska ta biyun nan suna rashin lafiya tun suna yara. Suna rashin lafiya sosai. Shi yasa za ka gansu yawanci sanda suke yara za ka gansu a rame. Amma idan suka ɗan samu suka taso, suna dawowa da jikin nasu. Sannan ya ce, amma fa lokacin da yake yaro kenan. Sannan yana da tabo a kansa ko a idonsa ko kuma a bayan kansa. Ma'ana, yes, wannan tabo da yake magana kasance tawadar Allah ko kuma wani tabo ɗin. Sannan yana samun arziki tun yana yaro. Sannan harkan noma baya karɓarsa. In ya yi noma za ka ga ba zai samu kamar yadda waƴansu mutane suke samu ba. Yawancin sana'ar da yake rainawa nan arzikinsa yake. Idan Mushtari yana sa'idi, to zai zama babban alƙali ko kuma lawyer ko kuma babban ma'aikaci. Idan yana sa'idi kenan. Lokacin haihuwa, mun yi magana akan lokutan haihuwa. Masu buƙata za su je su duba lokutan da yake sa'idi ko nahisi. Mun yi bayanin lokutan haihuwa a bidiyoyinmu na baya. To sai fuska ta uku. To shi wannan mai fuska, Usdu mai fuska ta uku shine wanda tauraron Marika ya dube shi lokacin haihuwa kenan. Yakan zama mutum ne wankan tarwaɗa ko kuma fari, amma farin nasa ya fi karkata da jaja-jaja hakan nan. Mai kyawun ɗabi'u ne, sannan da yana kuma da alama a fuskarsa na tabo ko kuma tawadar Allah. Sannan yana da babbar wuya, baya rashin lafiya sosai, ba kamar fuska ta biyu ba kenan. Mutum ne mai jiji da kai, mai kyawun kallo, mai kyawun kallo ne, irin mutane da ake ce musu sexy eyes ɗin nan. Za ka ga idan idanuwansu dai in kuka haɗa ido za ka ga idon da ya burge ka, suna da kyawun kallo, sun iya kallo. Sannan idan yana fushi baya sauka, baya saurin sauka. Sannan yana da babban kai. Idan Marika yana sa'idi ne aka haife shi, yakan iya zama babban ma'aikaci ko kuma shugaba. Idan kuma Marika yana nahisi ne, to zai zama mai sana'ar hannu. Sannan yana shan wahala sosai a hannun manyan mutane. Wannan dukkansu ma, ko a sa'idi ko a nahisi. Wannan fuska ta ukun, idan zan ba da misali sai in ce a duba Abba Kyari na police. Shi ma akwai alamar cewa Usdu ne fuska ta uku gaskiya. Shi yasa yake fama da abin da yake fama a yanzu. Allah ya sauƙaƙa masa. Amma Allah yana taimakonsa idan shekarunsa suka ja, zai zama mai yawan ibadan Allah da mai tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine a fuska ta uku kenan. So na farko mun yi shimfiɗar burjin, muka zo muka yi fuska ta ɗaya da ta biyu da ta uku. To yanzu za mu karanto ƙaddarar rayuwar mai burjin Usdu. Wannan ƙaddarar rayuwa dukkansu uku sun haɗu a kai. Sai dai in akwai wani bambanci, to za a ce maka idan fuska ta ɗaya ne ga kaza ne, idan fuska ta biyu ne ga kaza ne. So amma ƙaddarar rayuwarsu duka sun yi tarayya a kai. To na farko yake cewa gidan rayuwarsa da jin daɗinsa. Ya ce burjin da ya na farko a nan shine burjin Usdu ɗin shi kanshi, tauraron Shamsu. Mai kyawun rayuwa ne, mai yawan tuba idan ya saɓa wa Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan duk abin da zai yi yana yi ne don Allah, sannan yana bayyana sirrinsa a gurin wanda ya yarda da shi, yana girma ne, arzikinsa yana ƙaruwa, darajarsa na ƙaruwa, halinsa kuma yana gyarawa. Sai gidan dukiyarsa. Ita burjin da ya na farko a nan shine burjin Sumbulatu, tauraron Waɗarudu. Bari zan ƙara wani ɗan sharhi a nan. Kowane burji da ka gani kowane mutum yana ɗauke ne da burji guda 12n duka. Sai dai wanda ya fi ƙarfi shine wanda ake, in aka cire da sunanka da sunan mahaifiyarka aka cire da sha biyu, shine zai kasance burjinka. Amma kamar yanzu da muke karanto ƙaddarar rayuwar, za ka ji dukkan burjin guda 12. Ta gurin rayuwarka za a ce to in kai Usdun ne sai a ce to kai Usdun shine burjin rayuwarka. Aka zo gurin dukiyarka sai ka ji sunan wani burji ne daban, saboda duka burjin suna ɗauke ne da wani ɓangare na rayuwarka. To aka ce gidan dukiyarsa shine burjin da ya na farko a nan shine burjin Sumbulatu, tauraron Waɗadudu. Usdu yana ɗaya daga cikin masu dukiya, yana ɗaya daga cikin burjan da suke samun kuɗi tun suna tasowa, tun ma'ana tun shekarunsu bai ja ba kenan suke samun kuɗi. Amma kuma suna lalata dukiyarsu ta hanyar da ba zai amfane su ba. Sannan daga baya ya dawo kaman bai taɓa samun, kaman bai taɓa riƙe wani kuɗi ba ma. Sanadiyyar haka ne zai shiga cikin ƙuncin rayuwa. Amma daga baya dukiyar za ta dawo wanda har yaransa za su amfana da shi. To idan kana burjin Usdu ne, kaga yanzu kana tasowa ne kuma kana abubuwan da bai kamata ba da kuɗi kuma kana samu, to yana da kyau ka gyara. Don zuwa gaba za ka iya ka fuskanci matsalar da ake gudu a nan. Zan ɗan ƙara yin wani tunatarwa dai wanda ka ga nan an ce gidan dukiyarsa. Kaga kenan idan mai burjin Usdu ya aure mai burjin Sumbulatu, zai samu arziki gaskiya. Amma ba ina ce zai samu ƙila a samu zaman lafiya ba, ba lalle ba ne ba. Maganan dukiya ake saboda gidan dukiyarsa ce. So amma kuma yana rabuwa da ita ko mutuwa ko kuma rabuwa, to fa zai nemi arzikin nan ya rasa. So wannan dai kawai wani sharhi ne nake yi na daban, ba yana cikin littafin ba ne. Sai gidan ‘yan uwansa maza da mata, ya ce burjin da ya na farko a nan shine burjin Mizanu, tauraron Zahara. Yana samun rashin jituwa da wani ɗan uwansa wanda suke ‘yan uba. Ya akwai wani ɗan uwansa wanda mahaifinsu ɗaya amma kuma mahaifiyarsu daban-daban, to suna samun rashin jituwa dai tsakaninsu. Sannan Usdu yana yawan, Usdu yawancin ‘yan uwansa suna riga shi mutuwa. Sannan yawancin ‘yan uwansa maza ne.
Yawancin 'yan uwansa maza ne. Sannan yawancin masu burjin Usdu suna fin 'yan uwansu dukiya gaba ɗaya, kuma za su taimaka wa 'yan uwan nasu. Yawanci dai zaman za ka ga idan Usdu ne a gida, za ka ga shi yake ɗaukan nauyin gidan da sauransu. So yana fin 'yan uwansa dai gaskiya dukiya. Sai kuma gidan iyayensa maza da mata, ma'ana namiji da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Ya ce burjin da ya na farko a nan shine burjin Aƙarabu, tauraron Marika. Usdu mai biyayya ne ga iyayensa, sannan iyayensa sun fi jin daɗinsa fiye da sauran 'yan uwansa. Idan Zuhal ne ya dube shi lokacin haihuwa, wato fuska ta ɗaya kenan, fuska ta ɗaya kenan, in kana fuska ta ɗaya ne, to Aba Ma'ashar Falaki ya ce mahaifinsa zai riga mutuwa. Idan kuma Mushtari ne ya dube sa, wato fuska ta biyu kenan, to mahaifiyarsa za ta riga mutuwa. Sannan yana gadon wani abu ɗan kaɗan daga gurin iyayen nasa kenan. Sannan ana samun husuma akan wannan abin da ya gada. Kuma daga baya ya zama kamar ma bai gadi komai ba, ma'ana yana wofantar da duk abin da ya gada kenan. Amma daga baya Allah Subhanahu wa ta'ala yana zuwa ya azurta shi da dukiya mai yawa. Sai gidan farin cikinsa, gidan yaransa da farin cikinsa. Ya ce burjin da ya na farko a nan shine burjin Ƙausu, tauraron Mushtari. Yana samun yara maza da mata. Wasu daga cikin yaran nasa za su rasu tun yana raye. Usdu mutum ne mai son yara sosai, sannan yaransa suna masa biyayya, amma kuma Allah yana jarabtar shi da wani ɗa da baya ji, har baya bin, ma'ana dai baya bin abin da yake ba shi umarni a kai, yana saɓa wa umarninsa kenan. Shi wannan ɗa ɗin Allah zai jarabce shi da wannan ɗa. Har ma sai ya ji kwata-kwata ma baya son shiga lamarinsa. Duk wani abin da ya shafi wannan yaron za ka ga baya son ma ya ji. To shawara dai a nan shine ya kiyaye kar ya tsine magaba da mai addu'a. Allah Subhanahu wa ta'ala zai iya karkato da hankalinsa zuwa ga mai biyayya da sauransu. Sannan yana rasa wani ɗansa da Allah ya jarabce shi da sonsa sosai. Zai rasa wannan ɗan nasa, sai baƙin ciki da mutuwan wannan ɗan nasa. Akwai ɗansa da yake rasuwa, kuma Allah dama ya jarabce shi mai burjin Usdu da son wannan ɗan nasa. To zai shiga cikin wani yanayi sosai na rasa wannan ɗan nasa. To sai gidan rashin lafiyarsa da illolinsa. Ya ce burjin da ya na farko a nan shine burjin Jadayu, tauraron Zuhal. Ana ji masa tsoron mutuwa ko nakasa yana ɗan shekara 2 ko shekara 5, har dai zuwa dai irin abin da dai kawai dai a nan irin dai rashin lafiya da sauransu ne. Sannan yana fama da ciwon bushewar ciki, yana yawan fama da ciwon bushewar ciki da raunin gani da kuma yawan faɗa. Za ka ga Usdu abin da bai kai ya kawo ma sai ga yana faɗa a kai. So Allah yana jarabtar shi da wannan. To sai gidan aurensa, ya ce burjin da ya na farko a nan shine burjin Dalhu, tauraron Zuhal ne shi ma. Usdu mutum ne mai auren mata da yawa, sannan da wuya ka ga ya haɗa mata biyu a lokaci ɗaya, musamman matarsa ta farko. Matarsa ta farko sukan iya rabu ko mutuwa ko kuma dai saki. To amma daga baya kuma to ya dinga haɗa su kenan. Ya dinga irin matarsa dai ta farko dai ba sa irin ba ya haɗa ta da wata, amma dai sauran To za ka ga wani lokacin kenan mafi yawa, ko kuma in ce mafi yawa. Sannan kuma matar da ya kamata ya aura idan samun ci gabansa da sauransu shine ya auri macen Dalhu. Tunda ta faɗa gidan aurensa ne. To kuma kaga ita ma hawa'i ce, to shi kuma nari ne. To kaga wuta da iska dama ai abokan tafiya ne. To sai gidan tsoronsa da mutuwa, sai ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Hutu, tauraron Mushtari. Yana iya rashin lafiya yana shekara 7 ko 14 ko 40. Abin da ake nufi a nan shine mai burujin Usdu zai iya yi rashin lafiya yana shekara 7. To idan bai tashi ba, ma'ana zai iya ya rasa ransa a wannan shekara 7 ɗin. To amma idan har ya tashi ya samu lafiya, to ba lalle ba ne ba ya bar duniya sai ya kai shekara 14. Da ya kai shekara 14 zai iya yi rashin lafiya. To shi ma wannan rashin lafiyan ba lalle ba ne ba ya tashi. Amma idan har ya tashi, to zai kai shekara 40. Idan ya kai shekara 40 nan ma zai yi rashin lafiya. Idan bai mutu ba, to zai kai shekara 74 ko kuma shekara 80. To idan ya wuce shekara 80, Aba Ma'ashar Falaki ya ce Allahu a'lam. Allah dai shine masani. To sai kuma gidan izzarsa da ɗaukaka, sai ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Sauru, tauraron Zahara. Usdu mutum ne mai girma kuma abin so a gurin mata tun yana yaro. Mata suna son sa tun yana yaro. Sannan abin girmamawa ne a gurin manyan mutane. Manyan mutane suna girmama sa. Idan ya girma yana samun girma da daraja a gurin wani babban mutum. Ma'ana ta sanadiyar wani babban mutum shi ma ke samun ɗaukaka da girmamawa. Sannan Usdu yana da yawan abokai. To sai na ƙarshe shine gidan burinsa da kwaɗayinsa. Ya ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Jauza'u, tauraron Waɗarudu. Idan mai burujin Usdu idan ya yi niyyar aikata wani abu, baya juya baya sai ya aiwatar. Ko da kuwa za ka ba shi shawara ne akan cewa ya bar wannan abun ko ya yi kaza, ba zai baya ɗaukan wannan shawara har sai in ya ga ya aiwatar da wannan abun da ya sa a gaba kafin hankalinsa zai kwanta. To wannan shine dai karatu akan burujin Usdu namiji. Insha Allahu muna sa rai insha Allah cikin satin nan kuma za mu kawo a karatu akan burujin Usdu ita ma ta mace. Ƙarshe dai har dai kamar da muka saba faɗi, burinmu shine mu kai har buruji na ƙarshe, ma'ana Hutu. Yanzu muna na biyar. Mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku, mun yi na huɗu, mun yi na biyar. Ma'ana mun yi Himlu, mun yi Sauru, mun yi Jauza'u, mun yi Surɗan. Gashi kuma yau cikin ikon Allah muna cikin Usdu. To burujinmu bayan mun gama na macen Usdu, na gaba shine Sumbulatu, na biyar kenan a cikin jerin burujin. So wannan shine. Idan wannan shine karanka na farko, za mu so ka yi mana subscribe, kuma ka ji daɗin bayanan namu ka danna mana like. Assalamu alaikum.